أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka gabatar, haɗuwa ce ta tunatar da juna da kuma ƙara wa juna sani, musamman saboda abin da muke tunkara na watan Ramadan, musamman ga malamai masu tafsiri ko karantarwa ko da'awa da ma dai duk wanda ya halarta ko wanda saƙon zai iya cimmawa. Yau rana ce ta Lahadi, 21 ga wannan wata na Sha'aban, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, daidai da a cikin kalandar Nasara kenan a cikin baka 4 ga watan 4, 2021. Malam ya gabatar da makala ta farko inda ya tattauna muhimman matsaloli waɗanda ko a kansu muka tashi ma a iya cewa ya ishe mu. To wannan da za mu gabatar yanzu ita ce ta biyu. Sunan makalar Al-Mufassirun Najih, kalimatun taujihiyya fi bayani darurati fahmin lughati al-arabiyya wa khatar al-fatwa bi ghairi ilm. An ce al-mufassirun najih, nagartaccen mai tafsiri. Wane ne nagartaccen mai tafsiri? Wanda tafsirin zai zama mashi alkhairi, ya zama wanda suke saurare alkhairi, ba zai zama mashi wata balbala ba ko wata musiba, ko kuma ya zama ma waɗanda suka halarci wurin nashi ko suka ji tafsirin nashi balbalar ko kuma musibar. Kalimatun taujihiyya, waɗansu kalmomi ne da za a ɗan bijiro da su, musamman fi bayani darurati fahimil arabiyya, musamman a ƙarƙashin kanun zance muhimmai guda biyu cikin buƙatuwa ta tilas ga fahimtar harshen Larabci ga mai tafsiri, kamar yadda za mu ji bayani a ciki, wa khataril fatwa bi ghairi ilm, da kuma haɗarin yanka kai ko halaka kai ko gamawa da kai ta hanyar amsa fatawa ba tare da ilimi ba. Da haka wannan shine taken ita wannan yar makala da za mu gabatar insha Allah. Ba duka kalmomin Larabcin ne zan karanto ba, zan yi kamar yadda malam yayi ba, za mu ɗan tsitsinta ne sai mu wuce, musamman lura da lokaci, kuma ba ma so a wuce lokacin da ya kamata, da mu wuce lokacin da ya kamata a taɓa lokuta na wasu, ya gara mu a taɓa namu. Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana hudan wa tibyana ala rasulihi rahmatan lil alamin, wassalatu wassalamu ala man talaqa alqur'ana min ladun hakimin alim, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. أما بعد، فإن التفسير لمن أكبر ما يتوصل به المفسر الناجح عند ربه، ويثقل ميزان حسناته، ويورثه الفردوس يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وتفسير القرآن في رمضان من أعمال البر التي تصادف ظرفا مباركا كرمضان، وهو عبادة عظيمة الأجر كثيرة الثواب لاشتمالها على تلاوة آي الذكر الحكيم وفضل طلب العلم وشرف التعليم وجزاء شهود مجالس الخير ومنزلة تبليغ الرسالة الإسلامية والدعوة إلى الدين وغيرها. Wannan duka mukaddima ce wadda take kunsar bayani dangane da abin da ya shafi muhimmanci na tafsiri. Lokacin da aka ce azumi ya matso kuma za a yi tafsiri, to an haɗa nurun ala nur. Shi kan shi lokacin da zamanin da kwanakin da watan suna da daraja ta musamman, ko da al'umma sun kangare ba za su karanta Ƙur'anin da aka saukar a ciki ba. To me zatonka da cewa kuma za a karanta? Fassara ko tafsiri na Alƙur'ani wata babbar ibada ce, musamman ga nagartaccen mai tafsiri, saboda yin haka zai sa ya samu lada da ma'aunin shi zai nauyaya. Yin wannan aiki zai gadar wa mutum da aljannar Firdausi. Sannan yin wannan aiki musamman ya dace da Ramadan, to girman ibadar zai ɗara sauran ayyuka, saboda Ƙur'ani ne aka karanta a watan Ramadan, ilimi ne aka karantar a watan Ramadan, tarbiyya ce aka bayar a watan Ramadan.
Horarwa ce aka bayar ga watan Ramadan, to sai ya zamana haske da daraja da falar da za a samu ba ƙanana ba ne. Duka makalar za ta gudana akan kanun zance ko maudu'ai ne guda huɗu. Waɗannan maudu'an guda huɗu su ne za mu tattauna, wanda su ne aka dunkule su aka haɗa da abin da Malam Yahaya ya gabatar a makala ta farko, da ma wasu ababen da ba zai yi a faɗe su a nan ba, amma kuma suna cikin daruriyat ko lawazim. To wannan su ne a ƙarshe idan mai tafsiri ya shige su, kamar ya shiga makarantarsu ya gama karatunsu, to zai fita da sunan nagartaccen malami mai tafsiri. Sai ya zama na tafsirin ya yi amfani, ya kuma sanya hannu a madadin Allah inda ya kamata ya sa, a sadda ya kamata a sa, kuma da izinin Allah. Idan ko aka samu akasin haka, to sai waɗancan ababe da ake tsammani na alkhairai su faru, to sai akasin su na sharri su auku. Take na farko shine ahammiyatul lugatil arabiyya fi fahmil qur'anil karim lil mufassir, muhimmancin fahimtar larabci ga duk wanda zai fassara Qur'ani. Idan mutum bai jin larabci, kamar yadda za mu ji nan gaba, wani malami daga cikin hamshakan malamai ya ce idan na gan shi zane shi zan yi, bulala zan sa a kawo, bulalar ma ko irin ta ƙarfe ko sanda ko kokara, sai na zazzane shi, dan so yake kawai wa Allah ƙarya. Ya za ka ɗauko zancen shugaban ƙasar China ka riƙa mana bayani bayan baka jin kalmar komai? Kaga baka yi adalci ba. To balantana kuma Qur'ani, maganar Allah madaukin sarki. Maudu'i na biyu shine waza'ifu majalisit tafsiri fi Ramadan. Wai menene aikin majalisan tafsiri? Kai ne mai tafsiri, kai ne shugaban majalisi, kai kake jagorantar shi. Yanzu wani aiki ne ke kanka na ka jagoranci wannan majalisi zuwa gare shi? Wani aiki ake so ka kauce mawa don kada ka sabbaba wata musiba ko wata takura a tsakanin al'ummar musulmi? Da aka kowane majalisin tafsiri, ko da mutum da yake halarta, ko da yana ɗaukar mutane dubbai ko miliyoyi, to akwai wasu ayyuka da mai jagorantar majalisin zai tabbatar sun faru a wannan majalisi, kila cikin wata ɗaya, kila so ɗaya a sati misali, kila in a wajen Ramadan ne da makamancin haka. To wannan maudu'in za mu tattauna waɗannan ayyuka ijaban wa salba, ayyukan alkhairin da ake so majalisin tafsiri ya tabbatar an samar da su, da kuma ayyuka marasa kyau da ake so mai jagorantar majalisin tafsiri ya tabbatar an ƙaurace musu. Maudu'i na uku shine adabul fatwa wal mufti, fatawoyin fatawa. Zai wuya ka raba majalisin tafsiri da amsa fatawa, wani a rubutu, wani a text, wani a ɗaga hannu a yi, wani a yi waye, tambayoyi dai. Wani ladabi ake so a kiyaye a fatawa umuman? Menene ladabban malami mai tafsiri da zai amsa fatawa? Shi kanshi wanda zai fatawar, shi ma akwai ladubban shi. Shi kanshi wanda zai fatawar yana da irin nashi ladubban. To sannan maudu'in mu na huɗu shine almanhaju sahih fi raddi ala al-mukhalif, manhajin da shari'a ta tsara wajen yin martani ga wanda ya saba maka. Ba na jin majalisar tafsirai suna iya kuɓuta daga martani. Wani ma duk zai kosa a yi sahur, duk zai kosa a yi azuhur, duk zai kosa a yi la'asar, duk zai kosa ya hau, saboda ya ji wata magana zai martani. So da yau in ya zo zai buɗe wuta ne, ya kai wasu wuta, wasu ya ƙara masa azaba, ya naƙasa wasu, wasu ya jahiltar da su, wasu dai ya komai da komai. An hana martani a mahanga ta shari'a, kamar yadda marigayi Bakar Abdullahi Abu Zaid a littafin yake cewa a'a, ai waɗanda suka ce ba a martani dukka tobarar da aka yi, ya ce ka aje wannan magana a gefe, ba ta da muhalli kwata-kwata. Haka wanda suka ce ko me aka yi kai ka fito kai martani, kai caccaka, ya ce su ma ka aje su, ba su da dalilai, ba kuma su dace a ce da su za a tafi wajen zai haifar da matsala da'irar musulmi. To su waye suke kan tafarki? Su ne wanda suka ce ana martani amma an kiyaye ladubba. To wa'annan ladubban su ne za mu ji su a gurguje a kuma dunkule, dangane da muna masu lura da lokaci. Sannan sai a ƙarshe sai khatima, wato kammalawa, wacce muke roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana kyakkyawan cikawa. To maudu'i na farko, wannan maudu'i na farko shine muhimmancin harshen larabci game da fahimtar alkur'ani ga mai tafsiri, ko muhimmancin fahimtar larabci ga mai tafsiri.
Wannan harshen na Larabci harshe ne na wata al'umma da ta rayu tun kafin Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alƙur'ani. To a wancan lokaci kafin saukar da Alƙur'ani, ita waccan al'umma tana magana ne da tsantsan Larabci. Har Jahiz yake faɗi a cikin littafin shi Albayan wa Tabyin, da za ka samu mutumin da yake rayuwa a jahiliya ka ce ya yi maka magana da Larabcin da ke ɗauke da kuskure, to ko kashe shi za ka yi ba zai iya ba. Ka zo ka samu Balarabe, ka zo ka ce mashi ja alwalada, to sai dai ka yanka shi. Bakin ba zai iya ce maka alwalada ba, kawai zai ce maka ja alwaladu ne. Shi ba Nahul Wadi ya karanta ba, shi ba Qatarun Nada ya karanta ba, shi ba bai karanta komai ba, saboda yana magana ne bisaliqa. To ana nan ana tahowa a haka har Allah madaukakin sarki ya yi ko annabin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya saukar da Alkurani da wannan harshe na Larabci. Saukar da Alkurani da Larabci sai ya kara wa Larabci daraja da alfarma da kima da matsayi da kariya da security. Da babu Alkur'ani, yadda duniyar nan take hannun 'yan gari gari, komi bai ji da daɗi a hannunta ba, Larabcin ma da sun gama sauke mashi lodi. In mutum ya ziyarci ƙasashen Larabawa, za ka iya haɗuwa da Balarabe ta uwa da uba, amma bai jin Larabcin kirki. Kana mashi Larabci mai kyau, yana ƙoƙarin ya ce maka sadakallahu azim, zaton shi wata sura ka karanta a cikin Asab'ut Tiwal wanda shi bai kai wurin ba. Sai dai ka je yana maka Larabci da amiya ko darijiya, Larabcin da aka riga aka gama gurɓata shi. To amma ka Qur'ani shi ya baiwa harshen Larabcin kariya. Da haka Qur'ani Larabci ne, tsantsar Larabci. Babu wani abu da zaka zo ka ce a'a, ai ba Larabci ba ne a cikin shi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Ai mun san wasu a cikin su suna cewa ai mutum ne ke koya wa annabi. To ko mutumin da ke koyar da shi zai zama Balarabe? Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Ai harshen wanda yake ƙoƙarin koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Larabci, a zatansu, a zargin su, a hauma hauma irin tasu, ai mutum ne. To harshen shi kuma bagwarin harshe ne. Shi ko Qur'anin nan littafi ne, zance ne, magana ce da Allah madaukin sarki ya saukar da ita da harshe na Larabci bayyananne. Haka Allah madaukin sarki a cikin Suratu Shu'ara yake ta nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Haka ya faɗa Suratu Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyya, mu muka saukar da shi da harshen Larabci. Sai Allah ce la'allakum taqiluna. Kaga ba za ka hankalci Qur'ani ba, ba za ka fahimce shi ba, balantana asrar nashi, balantana lamasat nashi, balantana ijaz nashi, balantana ahkam da sauransu. Dole sai mutum ya fahimci harshen Larabci. Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin shi Iqtida'u Siratal Mustaqim ya faɗo wata magana da ta shahara tsakanin malamai da ɗalibai ma. Yana cewa fa inna nafsal lughati al-arabiyya min ad-din. Tsantsar harshen nan na Larabci da kake gani ɓangare ne na addini. Wa ma'rifatuha fardun wajib, sanin Larabci farilla ce, farilla ta tilas. Fa inna fahmal kitabi was sunna fard. Saboda me? Saboda fahimtar Alqur'ani da sunna wajibi ne. Wala yufhamu illa bi fahmi lughati al-arabiyya, ba za a iya fahimtar su ba sai an fahimci harshen Larabci. Yace wa ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi baya cika sai da shi, to shi ma wannan abin ya zama wajibi. Daka Qur'ani Balarabe ne, babu yadda za kuma a karanta shi ko a fahimce shi ba tare da harshen ba. Ababe ne guda biyu a haɗe, hukunci na shari'a ƙarƙashin harshen Larabci. Ba za ka iya sanin hukuncin ba, dole dole sai ka san Larabcin. Sannan sanin ka ga Larabcin ko ba zai sa ka san hukuncin kai tsaye ba, kamar yadda malamai suka faɗa. Yana daga cikin abin da ke nuni ga muhimmancin fahimtar harshen Larabci, akwai wata magana da Dr. Tahir Muhammad Yakub ya faɗa. Yana da wani littafi da ya sa wa suna Asbabul Khata'i fi Tafsir, Dirasa Ta'siliya. Wannan littafi yana da matuƙar kyau a ce mai tafsiri ya sauke shi ya karanta shi kafin ya fara. Sabubban da yasa ake kuskure a fahimtar a tafsiri. Malami ya zauna ya tattabka kuskure, yana wakiltar Allah ma baya wakiltar Allah. Mana ya ce yana wakiltar Allah, amma a wurin Allah wancan ba wakili na ba ne. Yake faɗar wata magana, yake cewa yana daga sabubban kuskure a tafsiri, daga cikin abin da ke jawo karkacewar wasu masu tafsiri da faɗar abin da Allah bai faɗa ba, da canza abin da Allah ya faɗa, da kawo.
Rudu da wahami, kuskure ko rauni wajen fahimtar harshen Larabci. Yace a lokacin da mai tafsiri ya gaza, ya zama mai rauni wajen fahimtar Larabci, to ba zai iya fahimtar ɗanɗano na Alƙur'anin ba, ba zai iya fahimtar hukunce-hukuncen Ƙur'anin ba, ba zai iya yin abin da ya kamata a ce yayi ba. Da haka malamai suke ƙirga fahimtar harshen Larabci a cikin manya-manyan rukunai na awwalu ma yajibu ga duk wanda zai tafsiri, a ce ya fahimci Larabci, saboda Ƙur'anin da Larabci aka saukar da shi, kuma fahimtar Larabcin ba zai, a fahimtar Ƙur'anin ba zai yiwu ba, dole sai mutum ya fahimci harshen Larabci. Al-Imam Mujahid ibn Jabar, da na ji malai ya maimaita shi so da dama, kuma irin wannan zaman ba zai cika ba, dole sai da su. Ya faɗa wata magana ce: la yahillu li ahadin, baya halasta ga wani mutum, yu'minu billahi wal yawmil akhir, da ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, ay yatakallama fi kitabillahi idza lam yakun aliman bi lugatil arab, har ya riƙa magana game da Alqur'ani in bai san harshen Larabci ba. Illa iyaka za iya saka kai sallah, kaga sallah ba fassara ake yi ba, wala dallin amin, ka jawo sura, ayi ruku, ayi sujada, in an kammala ana da tambaya, ba ruwanka, akwai mai aikin. Yace baya halasta. Yace al-Imam Malik kuma yake cewa la utiya bi rajulin, ya ce wallahi ba za a taba kawo min wani mutum ba, yufassiru kitaballah, da yake fassara littafin Allah, shi wannan mutumin ghairi alimin bi lugatil arab, sai na bincika sai na ga mutumin bai san Larabci ba. Yace illa ja'altuhu nakala, wallahi sai na ɗanɗana mashi uquba. Kaga jifa Larabcin ma, illa ja'altuhu nakala, an nakala fa azaba. To yanzu shi mutumin shi zan mayar azaba, ba ƙona shi zan da wuta ba, shi zan mayar wutar, ba dukan shi da sanda ba, shi zai zama sanda abun duka. Haka al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra, ya faɗa. Al-Imam Shafi'i yake ishara zuwa ga sabubban jahiltar mutane game da hukunce-hukuncen shari'a da sirrin da ke cikin Alkur'ani da kuma gazawa wajen cin gajiyar abin da ke cikin Alkur'ani. Ya ce ma jahilan nasu, wallahi mutane ba su zama jahilai ba, wala talafu, kai al'umma ma ba su zama saɓani ya shiga tsakaninsu ba, illa litarkihim lisanil arab, sai saboda sun bar harshen Larabci. Saboda rashin fahimtar Larabci sai ga ana ta saɓani. Yace wa mailihim ila lisani Aristatalis, sun koma yaren falsafa. Kaga yanzu an koma Turanci, masu jin Turanci sun fi masu jin Larabci yawa, masu jin Faransanci ma ga sunan su ma sun kama hanya, ballantana kuma ka ce masu jin Hausa ko wani yare namu na gida. Ya ce to wannan abin shi ya jawo saɓani, sai ya zama na al'amura sun lalace. Alimamu Shatibi yake faɗar wata magana mai muhimmanci, yake cewa shi Alkurani ya sauka ne da harshen Larabci a dunkule, gaba ɗaya da Larabci aka saukar da shi. Inna anzalnahu qur'anan arabiyya nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bi lisanin arabiyyin mubin. Yace to saboda haka fahimtar Larabci ita ce ɗaya ɗayar hanya tal da za ta iya kai ka zuwa ga muradun lahi ta'ala, me Allah ke nufi da wannan ayar. Sai ka kama kuma hanyar Turanci, wai kana so ka je inda Allah ke nufi da wannan ayar, ce ba za ka taɓa kaiwa wurin ba, za dai ka tsinto kanka a ƙarƙashin falsafa irin ta su Aristoteles ko Aristo ko da sauransu. To da haka dole dole sai an fahimci harshen Larabci. Ya ce don haka fahimtar harshen Larabci ya zama wajibi ga duk mutumin da zai fassara Alkur'ani domin fahimtar saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Al-Imam Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir din shi ke cewa ammal arabiyyatu, amma Larabcin nan da ake so a fahimta kafin tafsiri, ya ce fal muradu minha ma'rifatu maqasid al-arabi min kalamihim wa adabi lugatihim. Abinda ake nufi ba wai kawai dan ka je ka san fa'ili marfu'i, ka san almarfu'atu guda bakwai ko kaza, ka san mansubatu guda 15, ka san majruratu kila guda biyu ko uku ko biyar, shikenan sai ka ce to ko bani Qur'ani na gama. Yace ina, sai ka san kuma me Larabawa ke nufi da harshen. Shine suke cewa idan ka gama sanin wannan, ka gama elementary kenan a harshe, in dai dan ka koyi Larabci ne. Amma za ka iya zuwa jami'a ka karantar, kana da PhD a lugha, za ka iya zuwa jami'a karantar, amma Qur'ani ba surar da ya halasta ka fassara. Bayan ka gama wannan sai kuma ka dawo me Larabawa ke nufi da afradul kalimat al-arabiyya. Za mu dan ba da misali a gaba, kamar misalin kalmar maitu da kalmar mayyitu, Balarabe me yake nufi da ita?
Kaga mu da yanzu da Hausa in ka ce maitu matacce kenan, mayitu matacce, amma haka Balarabe mai harshen Larabci ke nufi lokacin da ya faɗo wa'annan kalmomin? Sai a ce a'a, Balarabe shi ba haka yake nufi ba. Ko kalmar as-sana da kuma al'am, da Hausa duka sai a ce shekara, to amma Balarabe ya ce sana kuma ya ce am a can, duka ma'anar iri ɗaya yake nufi. To sai ka dawo sai ka kalli manufar Balarabe ga ɗaiɗaikun kalmomin shi. Na biyu, in ka gama wannan sai ka ɗaga zuwa ga yadda Ƙur'ani ke ta'amuli da kalmomi. Shi ma ilimi ne a ƙarƙashin harshe. Sai kuma ka san suna ce ma irin wannan lamasat bayaniya. Me yasa wani lokaci sai a zo da fi'ili, sai kuma a zo da suna, wanda in ka fita wajen Ƙur'ani sai ka suna cewa a'a, ba a adafin suna akan fi'ili ko adafin fi'ili akan suna? To amma me yasa Qur'ani kuma sai ka samu an yi haka? Menene sirrin? Waɗannan sirrin su ake ce masu lamasat bayaniya. To su kuma sai ka zauna ka karance su, ka nazarce su, ka fahimce su, to a lokacin ne ka kai wani mataki da ka iya magana game da littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Su ma akwai misalai, nan gaba za mu zo da wasu. Sannan in ka gama wannan sai ka karanci ɓangarori da dama na ulumul Qur'an. Za ka karanta al-ijazul Qur'an wal ijazul Qur'ani da makamantansu, kamar yadda malam ya riga ya bayani, ba buƙatar a ce an sake maimaita su. Shi yasa al-Imam Shatibi yake cewa in an ce ka koya harshen Larabci, ba ina nufin kawai ka je ka iya ilmu matinin luga ba ne kawai, ka haddace Mu'jamul Wajiz, ka haddace Mu'jamul Wasit, ka haddace Al-Basit, ka haddace Lisanul Arab, har yanzu dai masha Allah ka gama ilimi ɗaya ne. Ba wai ina nufin kuma dan kayi nahau ba, a dan kayi sarfu ba, ba ina nufin dan ka iya nahau ba, ba ina nufin dan ka iya ilmul luga ba, ba ina nufin dan ka iya ulumul balaga ba, ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi. Duk wanda ya ce ba su nike nufin in ka yi su shikenan kuma za ka iya zuwa ka fassara Alkur'ani ba. Abinda nike nufi, idan ka gama wannan kuma to ya zamana kana da waɗancan ilmomi na musamman da Ƙur'ani yake ɓanta da su, ta yadda za ka san manufar ɗaiɗaikun kalmomin da ke cikin Alƙur'ani. Haka ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi Al-Muwafaqat a mujalladi na 5 shafi 52. Sannan a wani wurin yake cewa babu yadda za ka iya fitar da hukunci daga Alƙur'ani, kamar yadda ka san ba za ka iya raba mai tafsiri daga fitar da hukunci ba. Ai duk ayar da ka buɗe baki za ka fassara a madadin Allah kake magana, yanzu hukuncin Allah kake faɗi, kuma aka ce baka da Larabci, to wai wa kake wakilta? Allah. Ta ƙarƙashin me? Ta ƙarƙashin Qur'ani. Balarabe ko Bahaushe? Ka ce Balarabe. Kana jin Larabci? Ka ce babu. Kaga abu ma ya zama kamar bambara kwai, kamar yadda Hausa yake cewa bambara kwai, namiji da suna Hajara ba kasafai ake sawa ba. Da ka ji Hajara, in kawai ga hijabi za ka gani. So da haka abin da yake da matuƙar muhimmanci shine mutum ya tabbatar ya koyi harshen Larabci wanda zai ba shi dama na ya zauna ya fahimci hakikanin Alkur'ani. Wani mai waƙe yake cewa idan in na ga mutum, wa yu'jibuni ziyul fata wa jamaluhu fa yasqutu min aynayya sa'ata yalhanu. Yace wa yu'jibuni ziyul fata, wala wani lokaci gayun matashi ko gayun mutum wala sai ya burge ni, ya ci ado, ya kafa hula, gashi wani babban mutum malam ana ta yallaɓa, ya zo duk an miƙe ya fita, an ce taro ya watsi, an bi shi da jiniya, security sun bi shi. Ya ce amma da na waiga na ga bai iya Larabci ba, ya ce sai ya faɗin man warwas, turoso ya fi shi, sai dai zai ba da kayan aiki. Amma kaga wannan karatun ba za ka yi shi wajen launching. Eh, su ko masu Larabcin galiban ba kayan aikin, to ka bari su ba da kayan aikin su tafi da rashin Larabcin su. To amma dai a fage na Qur'ani kam ya ce fa yasqutu min aynayya sa'ata yalhanu, wallahi ya ce sai kimar mutum ta zube man sadda naje yana jan baki da kuskure. To ka duba yanzu hatta na rediyo, za ka iya cewa tafsirin rediyo kamar wanda aka tsaftace ne ko? An tsaftace, an tantance, an yi gwaje-gwaje, an je laboratory, duk an tabbatar ba viruses, ba bacteria. Kawai shine sai ce to a airing din shi a yada. Amma kuma haka zaka ji ana jan bakin walbani walbaka. To ya ce wannan mutumin duk yadda ya kai ga shahara, da na ji yana jan baki yana kuskure, ni kuma sai in ce bai da maki ko ɗaya a wajena. Wannan kaga kenan a fa jan bakin. To yaya kuma ina isar da saƙon Da shi Allah maɗaukakin sarki yake so ya isar ɗin. To daga cikin irin ababe da suke cewa ya zama tilas a fahimta, na yi isharar zuwa ga lamasar bayaniya. Wannan lamasar bayaniya wasu ababe ne za ga mai tafsiri zai ta wuce wuraren, bai fahimci sirrin da ke wurin ba, bai fahimci sirrorin ba. Akwai littafi da a doktor ko al-ustadu Doktor Fadil Salih Samirra'i ya rubuta, wani malamin nahau ne a Baghdad, ya rasu cikin shekarar nan ba da daɗewa ba. Ya rubuta littafi ya sa mai suna Lamasatun Bayaniya. Ɗan ƙaramin littafi ne, shafi 280 da wani abu. Ya ɗauki ayoyi na Alƙur'ani ya riƙa fitar da wasu asrar wanda za ka yi mamaki, kai ka sha wuce wuraren baka fahimci ire-iren waɗannan wurare ba. In.